الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar yadda aka saba kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna 3 ga wata na 8 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 23 ga wata na biyu, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. To, yau shine darasi na 26, darasi na 26, kuma za mu tashi kan babu lailatul qadari, babu lailatul qadari. Amma gabanin nan, cikin darasin da ya gabata a cikin babi na afdalis siyami wa ghairihi, akwai hadisin da za mu sake karantawa saboda na ji ban ji daɗin karatunsa ba, fassarar nijiya ban ji daɗin ta ba. Mun fahimta ko? Eh, wannan hadisi wanda ya ce an Abdullah bin Amr bin Asi qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dawuda. To, wannan hadisi da na karanta, da na saurare shi, yana ji fassara ba haka ya kamata ta hito ba. Bangaren za mu gani dai wurin. Yace wa ahabba salati ila Allah salatu Dawuda, kana yanamu nisfal layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu wa kana yasumu yawman wa yufṭir yawman. Wannan hadisi ya ce an Abdullahi bin Amr, an karɓo daga Abdullahi dan Amr bin Asi, shi ko Amr dan Asi. Qala, ya ce shi Abdullahi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahabba siyami ila Allah, lalle mafi soyuwa azumi a wurin Allah, siyamu Dawuda, shine azumin Annabi Dawuda alaihi salam. Wa ahabba salati ila Allah, kuma mafi soyuwar sallah a wurin Allah, salatu Dawuda, ita ce sallah ta Annabi Dawud. To, ya Annabi Dawud yake sallah? Yace kana yanamu nisfal layli, ya kasance yana yin kwana nisfal layli. Kaga mun ka fassara shi da rabin dare yanda fassarar zahiri ya zo. Amma nan sai malam mai sharhi ya ce abin da ake nisfal layli ma'ana awwalun min al-layli, farkon dare, ba wai rabin dare ba, farkon dare. Kamar irin wanga lokaci don farkon dare na ka kwanta da kingi wuri, mun fahimta ko? Farkon dare shine nan nisful layli, ma'ana kwantawa farkon dare da kingi wuri kenan. To, iya kwanta farkon dare, bayan abin nan kwantawar da yayi, wa yaqumu thuluthahu, sai ya tashi ɗaya bisa uku na dare, ɗaya bisa uku. Mun fahimta ko? Eh, ɗaya bisa uku. Satin da ma gabata na ruɗe na askewa biyu bisa uku na nace ba. To, ɗaya bisa uku, yalla mun fahimta, sai ya tashi ɗaya bisa uku. Mun fahimta ko? Ya kwanta farkon dare, ya tashi ɗaya bisa uku. Kaga ya kwana kaso nawa kenan? Kaso biyu. Bayan wannan, wa yanamu, sai kuma ya kwanta sudusahu, ɗaya bisa shidda na dare. Kenan yanzu ya tashi ɗaya bisa uku, ya yi ƙiyamun laili, ya yi ƙiyamun laili, can kuma ɗaya bisa shidda sai ya kwanta ya huta. Mun fahimta ko? Eh. Wa kana, ya kasance kuma, yasumu yawman, Yana azumta, ya azumi yau, wa yufṭir yawman, kuma gobe ya aji, mana yau shi kuma gobe ya aji. Mun fahimta ko? Eh. To taƙaice kenan dangane da hadisin. Saboda wajen raba lokuta ne ga na samu dan wahami cikin sa. Shi yasa yana da fa'ida duk abin da kai ka saurare shi. Mun fahimta ko? Duk in kai abu ka saurare shi, to inda gyara shi sai ka gyara. Amma duk abin da kai yana tahiya baka bibiya, to kuma ana iya samun wani mutane su ta cikin wahami. Dan duk wanda ya yarda da karatunka har kuskure in kai bai gane komai. Amma yin sauran darasi na farko yanzu na biyu ya shiga nuwa awo. Mun fahimta ko? Shine amana ta karatu. Amma in kace ka ishi kanka, abin da ka gani ka san shi ka ma har da shi, sai ya zo ya buwaye ka. Ka fassara shi dan shi yana shiga sai kai kwana. Eh, ko ba haka ba? Allah ya sa mu gane. Na'am. To sai babu lailatul qadari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ليلة القدر. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر.
Na'am. Ma ya ce babu lailatul qadari. Babu wanda ya zo na karantar da mu lailatul qadari, wanda Allah ya bayani cikin Alqur'ani. Lailatul qadari khairun min alf shahr. Wanda shi dare ne wanda ya yi alkhairi fiye da ibada ta shekara 83 har da watanni. Ibada cikin wannan dare ya yi alkhairi fiye da dare 1000 wanda babu lailatul qadr ciki. Yace an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar shi da babansa Allah ya kara musu yarda. Yace anna rijalan, lalle wasu mazaizai, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam, uru lailatul qadari, sun ga dare na lailatul qadari, an nuna musu shi fil manami, a cikin barci, suna barci Allah nuna musu dare lailatul qadari, bis sab'il awakhiri, a bakwai na ƙarshe. Misali an ce bakwai na ƙarshe, kama a ce azumi sauran kwana 10, sauran kwana 10. To kaga daren farko, dare na biyu, dare na uku, dare na huɗu, har dare na bakwai, wanda za a ce sauran kwana nawa sallah? Kwana uku ko? To daren nan na bakwai na ƙarshe an nuna musu dare na Lailatul Qadr da cikin sa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce musu: ara ru'yakum, lalle ina ganin wannan mahalkin naku qad tawata'at, yayi daidai, kamar an samu muwafaqa kenan. Tawata'at kamar kace abin nan muwafaqa, an samu muwafaqa, saboda wannan ya zaka ya ce ya mahalki an nuna mai daren lailatul qadari dare na bakwai, wani shi ma ya zo, wani shi ma ya ce haka, wani shi, kaga kenan me an samu daidaituwa a cikin mahalkin naku. Bisaba'il awakhiri, a cikin bakwai na ƙarshe. Annabi ya ce da haka, faman kana mutaharriha, duk wanda ya kasance zai kirda don wannan dare, duk wanda zai yi kirda don wannan dare, falyataharraha, ya yi kirda don ta fi saba'il awakhiri, a cikin bakwai na ƙarshe. Eh, a cikin bakwai na ƙarshe. To nan kuma maluma su yi bayani har yau na daga cikin rahama ta Ubangiji da kuma hikima ta da take da yawa da kuma yanda yake son bayunsa su dace da alkhairi, sai Allah bai tabbatar da shi ba tabbas gashi dare ne na bakwai ko na ɗai ko na kaza. Annabi ya ce za mu gani gaba a yi kirdado, kirdado za a yi, saboda mi ana son ibada mu ta daɗu ta ƙaru, ka kwashe daren 10 gaba ɗaya. Mun fahimta ko? Na'am, sai tim.
عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر.
Na'am, gashi ma hadisi. Yace an Aisha radhiyallahu anha, attabi abincin ko? Daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, taharraw lailatul qadari, ku yi kirda don lailatul qadari fil witri, a cikin witri. Kaga ku yi kirdadon sa a cikin mara. Kaga can an ce ma bakwai, dare na bakwai, to ga hadisi wanda ke karanta da kai ashe duk mara, shi dare na bakwai yana cikin mara. Domin an ce mara abin da ɗaya yake hawa sama, in kaga uku mara ce, biyar mara ce, ko ba haka ba, bakwai mara ce, tara mara ce. To annabi ya ce ku yi kirdadon wannan dare a cikin mara. Kuma annabi ya ce min al-asharil awakhiri. Yan ka ce mara, kar ka ce tun harko wata, ka ce yau muna ɗai ga wata na Ramadan, to an ce aiki kirdadon sa nan. Ko yau uku, dare na uku aiki kirdadon sa, ko dare na biyar, 10 na ƙarshe. Cikin 10 na ƙarshe, to 10 na ƙarshe kowane wutiri daga cikin dararrakin nan, ku yi kirdadon darar Lailatul Qadr a cikin shi annabi. Na'am.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأوسط من رمضان، فاعتكف عاما حتى إذا كانت ليلة 21، وهي الليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافه.
Na'am.
قال: من اعتكف معي فليعتكف العشر الأواخر، فقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها، وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من صبيحتها، فالتمسوها في العشر الأواخر، فالتمسوها في كل وتر. قال: فمطرت السماء تلك الليلة، وكان المسجد على عريش، فوكب المسجد، فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى جبهته أثر الماء والطين من صبح 21.
Na'am. Yace an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ya ƙara mai yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wa sallam kana ya kasance ya takifu, yana yin itikafi fil ashr al-awsat min Ramadan. Farkon lamari annabi yana itikafi 10 na tsakiya. Amma a ce yau muna 10 ga wata na Ramadan, to yau dare na 11 lokacin da annabi yake itikaf, sai kuma dare na 21, to da subahin kin nan sai kuma ya baro itikaf. Mun ba da kenan tsakiya yake yi, tsakiyar Ramadan. To shine Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya kasance ya takifu, yana itikafi fil ashr al-awsat min Ramadan, a cikin 10 na tsakiya daga wata na Ramadan. Fa takafa aman, ma'ana wata shekara sai itikafi yanda dai ya saba 10 na tsakiya. Wata shekara yanda ya saba dai sai yayi itikafi 10 na tsakiya, hatta idza kanat lailatu 21, har sai da ya kasance dare na 21, daren da kenan yake shine na ƙarshe. Yanzu misali a ce yau dare ne, yau a ce mun ini 10, 20 ga wata na Ramadan, to wanga dare sai zan dare ne na 11. To yanzu daren ga na 11 da annabi ya yi subahin kuma shikenan ya hita mi, ya hitar ga itikaf. To haka yake yi har sai da ya kasance dare na 21 wanda shine na ƙarshen itikafin da yake yi. To kuma ga abin da ya faru, sai annabi ya ce mi, ya ce masahabbansa a allati ya kharuj, kaga min sabihatiha, daren nan na 21 wanda yake fita daga itikafi daga safiyar daren nan. Yalla mun fahimci Hausar. To min itikafi, daga itikafinsa zai hita. Fa qala, sai annabi ya ce min itikafi kai, qala ya ce min itikafi, zai hita daga cikin itikafi ne.
Ko man itakafa? Afwan. Qala ya annabi ya ce man itakafa ma iya, duk wanda yanzu bai itikafi tare da ni. Kaga wannan ya nuna kenan annabi da yake itikafi ba shi kadai ba ne, har da sahabbansa. Don sai yana sai ya karantar da su kuma ga tsarin yanda yake, wanda dai mun ka saba yi muna yi, to fa ga yanda al'amari yanzu yake. Yace mani ita kafa mai, duk wanda ya itikafi tare da ni yanzu nan kenan, falyatakif al-ashar al-awakhira, to yanzu ya riƙa yin itikafi a 10 na ƙarshe, sabanin da 10 na me na tsakiya. To yanzu annabi ya ce duk wanda zai yi itikafi tare da ni, lalle yayi itikafi a cikin 10 na ƙarshe. Annabi ya ce saboda faqad uritu, haƙiƙa an nunna mini hazihi lailata, shi wannan dare na lailatul qadari an nunna min shi a cikin mi nan ko bai iso ba, ka gane abin da kare. Haƙiƙa an nunna mai shi ashe cikin dare 10 ne na ƙarshe. Farkon lamarin hatta da yake yin itikafi 10 na tsakiya, to yana yi ne akan mantuwa. Ashe an taɓa nunna mai dare na lailatul qadari 10 ne na ƙarshe. To shine annabi ne ke karantar da su, sun mu kaga unsitu, sai an kamantar da ni, an kamantar da ni ashe 10 ne na mi na ƙarshe, sabanin 10 na tsakiya. Annabi ya ce wa qad ra'aytuni, tabbas na samu kaina, ma'ana na ga kaina, mun san mun gane ma dai ko hakika kamar kace na tsinci kaina ko na sami kaina, asjudu gani ina yin sujada fi ma'in, a cikin ruwa, wa tinin da laka, min sabihatiha, a cikin safiyan nan ta 21, abin nan ta bakwai, a cikin safiya ta abin nan bakwai na ƙarshe kenan, na ƙarshen Ramadan. Yalla mun fahimci abin. Annabi ya ce an nuna min ina yin sujada, faqad ra'aytuni, haƙiƙa na samu kaina a sujud, ina sujada fi tinin, fi ma'in, a cikin ruwa, wa tinin da laka, min sabihatiha, a cikin safiyar tan wadda an ga Lailatul Qadr cikin daren. Kenan kamar yau da dare an ga Lailatul Qadr, to safiyar tan da an ga Lailatul Qadr, to annabi ya ce ya samu kai ne yayi sujada a cikin ruwa da laka. Zamu ga ma'ana abin da yake nufi. Da haka annabi ya ce faltamisuha, ku neme ta, ku yi kirdadanta, ku bincike ta, fil asharatil awakhiri, a cikin 10 na ƙarshe. Annabi ya ce faltamisuha, kuma ku neme ta fi kulli witr, kaga a cikin kowane witiri. Kaga dai har wannan hadisi yana ƙara ƙarfafar da mu kar ka fake da bakwai na ƙarshe, daren bakwai na ƙarshe, irin yadda sauran 'yan barik suke yi. Kai ga mutum sha ta kwana na waye bakwai na ƙarshe ga masallaci ya cika, kuma daga nan ba ƙara ganin su. Da gani wai sun kwasa sun tahe su. To annabi ya ce a yi kirdadonta, kar ka suke shi ɗaya ci galabar kana cewa baka hitowa wajen tahajjudi, qiyamul layli, ko in ma gidanka na kake yi baka tashi kai tahajjudi ba qiyamul layli sai bakwai na ƙarshe, daren bakwai na ƙarshe ka ce wai ba mamaki tun daren harko ta abin. Ba mamaki tun dare na 21, daren harko, tun da wuturi ne, ba mamaki tun lokacin nan Lailatul Qadr ta bayyana. Ba mamaki dare na 23, ba mamaki tun dare na 25, ka gani ko? Ba mamaki kai sai dare na 31 babu ma shi ta bayyana. Shi yasa Allah ba ya mai dubara. Shi yasa annabi sai yake ta karantar da mu wannan domin ya zaburar da mu mu kwashe dai dararrakin gaba ɗaya. Mun fahimta ko? Eh, mu kwashe dararrakin gaba ɗaya. Amma ga inda lamarin duniya ne, mutum bai yarda. Duk ya ce awa ni ga yarda, a ni kullum yana haka, kullum yana darsa. Ya gani da sauka. Amma sai ɓangaren lahira ya shi ya shiga duk ya barta mutane. Na'am. To yanzu hadisin ku fahimci mai bayanin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, to he yana ƙara tabbatar da abin da annabi ke karantarwa na cewa lalle daren nan da Lailatul Qadr ta bayyana, wanda safiyar abin nan sun kai sallah cikin wannan laka da ruwa, to he yana so ya ƙara tabbatar da wannan. Yace fa madaratis sama'u, shi wa Abu Sa'id al-Khudri ne yake bayani, ya ce sama kam tayi ruwa tilkan laila, wannan dare, wani dare kenan na 27 na ƙarshe, ko daren nan na cikin 10 na ƙarshe, lalle haƙiƙa sama tayi ruwa.
Yace wa kana al-masjidu, shi ko masallaci na annabi na Madina kenan, ya kasance ala arishin. Ya ce ala arishin, ainihin arishin da mun ga cikin Qur'ani, kamar kana ya ce irin garan nan na karaga ko irin gini abin nan, irin bukkokin da ake yi, kamar Qur'ani da ya bayyana siffan mutanen Fir'aunu. To amma nan arikin da ake ni kamar ina irin sandunan nan na kaba wanda dai ake rihin masallaci da su, wanda su daman da haka ne suke, irin sandunan nan na kaba ya rataya abin nan, su ne azaman kwangi da itace. Shi yasa an kai ruwa ba waki, an kai hadari mai ƙarfi, wani wuri dole shi yoyo. Mun fahimta ko? Kaga masallaci annabi hawa, masallacin da ya ƙone masallaci, amma ga yanda yake da. Wanda kuma wannan duka yana karantar da mu kamar bayanin manajiya, masallaci raya shi shine raya shi da ibada da karantar da al'umma. Ba wai yin masallaci kawa shine an raya masallaci ba. Yanzu da an ga masallaci an ƙawata shi, kai gaskiya masallacin ci an raya shi. In ba ibada ciki, aikin banza ne. To amma karantar da al'umma, yin ibada ciki, to shine kawon masallaci. Shi sai ana ibada ga masallaci, to rayuwar masallaci kenan. Ba wai adan da ne su ne a rayuwar masallaci ba, yalla mafahimta. Inda adan da na zamanin annabi, masallaci annabi ya shi kowane masallaci adan da ko ba haka ba? Ya ce kaga da an kai ruwa, abin nan, fawakafa al-masjidu, sai masallaci ya yoyo, shi ne abin nan fawakafa, sai masallaci ya yoyo. To shi Abu Sa'id al-Khudri shine ke ba da labari har yanzu. Yace fa abasarat aynaya, idanuna ga su sun ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idanuna sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala jabahatihi, akan goshi nai, atharul ma, akwai gurabun ruwa, abin ruwa, waddini da laka. Kan misali yanzu in wurin gana dan tabo, ka aza kai kai sujada, in ka taso kaga ana ganin mi, ana caban nan na ruwa da laka. To shine abin da yake nufi. Mun fahimta ko? Kaga inda muna kake ai sallah aka sai doka kasa haka za mu sallah, ko ba haka ba? To annabi ha masallaci ya yi kuma ga yanda sahabbai sun kai sallah, har gashi abin gurabun ruwa da laka da goshin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan lokaci ne wannan abai faru, ya ce min subhi 21, kaga a cikin safiya ta dare na mi na 21. To kun ga ashe wanda ke tsahe dare na bakwai fa, ga cikin dare na 21, kuma safiyar daren nan, kama a ce yau an ga lailatul qadari ta Allah ya bayyana da daren shine 21, to subahin kin nan sai an ka gami ga ayyuwa ga abin da ya faru. Allah mun fahimta, Allah sa mu gane. Na'am. Eh. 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 Yana ce? Awo, awo, ka gani. To shi na yawan wani saurare wajen lailatul qadari. Da Allah ya ce lailatul qadari. Kaga ai gashi kirikiri na. To amma kuma yana ce dare dubu, maimako wata dubu. Kaga duk irin wannan wahami, shi yasa cikin karatu yana cikin tahiyya an ji wahami sai a yi bayani. Saboda yanzu ku da shi kun sani kuna fahimta abin. Yanzu shi wanda zai saurare wani wanda ilimi ne bai kai ya mayyaze ba, yanda an kai fassara haka na zai ɗauka ta. Saboda shi ya yarda duk abin da ka faɗi shi gani suka yi ba kuskure. Shi yasa an ce wannan hadisin fa ba haka shike ba. Wani zai abokin karatu ne ce hadisin na ba haka shike ba. Ka jiran mutane, ka san wanda ya fassara shi. Eh, wannan fa fassara mu da shi, amma to kai na ganin wannan ni na kuskure ai Allah sa mu gane. Yanzu ba ga littafi za kana karatu littafi ba sai ga mai littafi ya yi kuskure. To iya zan kai baka da mayyazewa sai ka ɗauki abin ya ka ɗauka hakan na shi. Kuma yana kuskure. Yalla mun fahimta. To shi yasa shi kara irin wannan karatu da mun taimakakeniya ne. Da ku da annan zamne da duk wanda zai jin kuskure cikin karatun ka koha tana buɗe. Iya kirawo ya gyara muna ya taimaka muna.
Sai mu komo cikin darasi mu ce to cikin karatun da mun kai, hadisin nan wanda mun ka fassara shi ba daidai ba ne, ga yanda shike. Dan saboda da mun ba namu na ba, amana ce. Mun fahimta ko? To Allah ya sa mu gane. Eh. Eh? Eh, fata kafa. Eh, sai annabi ya itikafi ama wata shekara. Sai annabi ya itikafi wata shekara. Eh, to he lokacin da ya bayyana da wannan bayani. Mun fahimta ko? Na'am. Sai hadisi na gaba ko? Ko babi ma za a cewa. To nan mala ya ce babul itikaf. Babi mai karantar da mai itikafi. Na'am.
باب الاعتكاف. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله تعالى، ثم اعتكف أزواجه بعده. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان، فإذا صلى الغدا جاء مكانه الذي اعتكف فيه.
Mala ya ce babul itikaf, babi mai karantar da mai itikaf. Itikafi dai ko da larabci an ce itikafi kamar mutum ya lazimci wani abu. Ya lazimci wani abu, amma ɓangaren shari'a abin da zai ka keɓantar da kanka domin ka gyara mu'amalarka da Ubangijinka. Ka yanke ma duniya, yanzu abin da aka gaba gare ka lahira ne. Mu'amalarka da Ubangijinka kake so ta yi kyau. Shi yasa itikafi maluma sun ce ba a liƙe kowa sai Ramadan ba. Kowane lokaci ana yin itikaf, sai dai da Ramadan ya fi falala. Kun ba a gindaye dole sai dare 10 gaba ɗaya ba, duk abin da ka iya sai ka yi. Za mu ga hadisi na Umar da ya alwashi. To ƙarshe wannan maluma sun ce kai, ashe ko ini guda sai kai. Wasu ma sun ce hatta awowi, amma sun ce ina ne a ce ini guda dai ko ini biyu. Mun fahimta ko? Eh, kamar abin nan ka shamake kanka, ka yanke alaƙa da duniya, ya zan alaƙa yanzu da Ubangiji ka ne ka kullata. To wannan shine itikaf. To kaga in ko haka ne itikafi yake, sai mu auna itikafin mu na yanzu da kuma yadda shari'a ta karantar da shi. Yan da yawa sunan itikafi ne, wani kawai itikafi ne wata manufa ce gare. Ba ma kiya mutane alƙawalla ne ya saba musu shi wani masallaci. Duk masallacin da ake tamma ta ba can shike ba. Ya yi can wani masallaci inda dina ba ina wani salulin ya kashe, kasa an ce a kashe salulin ne, shi ko bashi mutane da watakila ko alƙawalla na yin mutane. To akwai lada? Babu lada. E, ko wata manufa ce bari mu tare dai mu samu mu sarara. Ka san gidan gani ya sani wallahi ya samu dai sarara. Kaga shi wa dan Allah nawa, dan dai lalura gida ta ishe shi na. To iya zan duka wata manufa ce wadda ba ta Allah ba, wadda shari'a ta karantar ba, to wannan ba itikafi ba ne. Itikafi baka barin baya da kura. In za ta itikafi ka zan ka shirye gidanka fa, iyalinka fa suna da haƙƙi gare ka. Kar ka ce musu to na shige masallaci. To ka shige masallaci su fa, kowa zai ciyar da su? Ko ba gaskiya ba? Ai ka bar wajibi ne ka tayi da mustahabi. Dan ciyar da su wajibi ne. To itikafi wacce maka wajibi ne. Eh, ko haƙoƙin mutane suna akan ka, in ma mai duki ne da sarausu, sai shige masallaci kuma ga kan mutane. Kai. Malam ba da kai nake ba. Ko ba haka ba? To akwai da yawa. Kai ga mutum ya shige wata masallaci da haƙoƙin mutane, wai itikafi ne yake yi. Allah ya sa mu gane. Ai, Allah ya sauka. To shine ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kana kai ya kasance ya takifa yana itikafi fil ashr al awakhiri, a cikin 10 na ƙarshe min Ramadan, daga wata na Ramadan. Haka annabi yake yi hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, har sai da Allah ya karɓi rayuwa ta mai girma da rinjaya. Summa atakafa, sai sun kai itikafi azwajuhu, mata annabi, ba'dahu, bayansa. Kenan bayan annabi sunna kuma ta ci gaba, hatta iyali ne sun ka doge suna itikafi. Allahu akbar. Kaga duk abin da ka san alkhairi na, ka yi iya ƙoƙari ka fahimce shi, ka aikata shi, to duk wani wanda yake da haƙƙi gare ka, To shi ma ka yi iya ƙoƙari shi ma shi aikata wannan alkhairi. Ya an ce duk wani mai haƙƙi gare ka, ga kowa na da haƙƙi gare ka, duk musulmi. Kenan sai ya zan an game magana annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li, duk abin da ka so maka kanka na alkhairi ka aikata ko kai, to duk musulmi su ma ka so musu wannan alkhairi. Mun fahimta ko? Sabani yanzu yanda ake yi, kullun alheri ka sa shi gare ka, duk wanda ba kai da ka gani da wani alheri kuma ya ka kushe. Kaga wannan imani akwai rauni. Allah ya kare mu. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya atakifa, yana itikafi fi kulli Ramadan, a cikin kowane Ramadan. Fa idza sallal gadata, idan ya salla ta subahin, ita ake nuhi, yayin da ya salla subahin, ja'a, sai ya zo makana wurinsa, allazi itakafa fihi, wanda yake itikafi a cikin sa. Yanzu ko yanzu in ka zo abin nan itikafin da ake yi, za ka samu kowane da ɗan wuri ne. Da ya sallar subahin sai ga mutum ya ɗan sha ganga, yana ta lazumi ne, ko yana ta karatun Qur'ani, ko yana istighfari ne, ko ya ɗan gijita yana hutawa. Mun fahimta ko? Ko ne dai ka samu dai ga ɗan wuri ne wanda ya ɗan keɓance shi na ta yi. To kamar abin da hadisi yake nuhi kenan, ba wai safiyar da yake shiga sai ya koma can ya zauna, a kamar wannan yana karanta da duk iya sallar subahin dai akwai wanda yake koma ci gaba da ibada shi, tun da ba gida yake ba, ya lazimci masallaci ne da ibada. Iya ƙara sai ya koma ce ya ta abin nan, ya ta gana da Ubangiji ne. Allah sa mu gane. Na'am.
عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد وهي في حجرتها يناولها رأسه.
Wahid. Na'am.
وفي رواية: وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان. وفي رواية أن عائشة قالت: كنت لا أدخل البيت
La adkhulu dai.
كنت لا أدخل البيت للحاجة. أه؟
Haka nan ne. To ba can ba hakan na ba.
Nan gaba haka yake.
Karanta shi da su.
In kuntu afwan in kuntu la adkhulu albayta lil haja wal marid fihi فما أسأل عنه إلا وأنا مارة.
Na'am. Kenan akwai bambancin daga nusuha ne yalla. Wani sai ga rubutun ko ya zan daga ruwaya ko? Ana dai samun wannan bambanci. Kenan duk yanda yake da littafin sai a bibiye shi haka nan. Duk da mai duk in nusuha ba guda ba ne ana samun wannan. Ai ko cikin karatu mu na Shama'il Muhammadiyya an sha samu haka. Ko? Ya ce an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda. Annaha kanat, Aisha tace annaha kanat, ta kasance, turajjilu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa hiya haidun, tana shace ma annabi gashi kuma tana haida. Tana shace ma annabi gashi kuma tana cikin haida. Wa huwa mu'takifun, kuma alhali yana annabi yana mai itikafi bil masjid, a cikin masallaci. To kamar a kenan ita tana cikin gida, tana cikin daki, kuma yana cikin masallaci, amma kuma tana shace mai kai. Kuma yana cikin itikafi, ita ko tana mai haida. Duk za mu ga abin da hadisi yake karantarwa. Wa hiya fi hujratiha, kuma tana cikin ɗakinta. To ya ne ake yi? Shine ma ta bayyana muna yunawiluha ra'sahu. Annabi yana miƙa mata kanta, abin nan kan shi. Kan misali yanzu ga masallaci ga gida. Kenan a ce ba ai wannan filetir ba ne. Kana iya maka gashin ka, abin nan kanka a wanke ma, abin nan a shace maka. Ka gane ko? To kuma wannan sai ya karantar da ashe mace idan tana haida ba a kin mu'amala da ita. Sabanin Yahudu yanda suke yi. In matan suna haila da Kirista, kun ga kaurace musu ake yi. Ba a kwanciya wuri guda, ba a ci abincin su, kaurace, ba a zama gida da su, gida guda da su. Amma sai musulunci ya karantar da mu ana mu'amala da mace. Kuma shi ke ƙara karantar da mu danƙon mu'amala annabi da iyalinsa. Soyayya annabi da iyalinsa. Kuma shi ke karantar da kai ashe musulunci akwai wayewa ciki. Ko ba haka ba? Yanzu nan Tun daga ni hakku da za mu tambaye kawo nan mu sai akwai wanda matar ta taɓa shace mai kai. Ga shan ta ma in ta zuwa shace ki haka ta kusan wani. Ko gangace shace min, na kuma ga wani abu. Daga babu wayewa sai a hankali ko? Da duka kaga shari'a ta da tsakaninka da iyalinka. Eh, ka bata kanka ta shace ma da geme da komi. Ita ma ya ce to wane yamin bayya. Ya ce kawo kanki. Kware ku duka bayya mata kai. Ka kawo asa kuka kai ma ka shace mata. In ma ka iya kalmisa ka gwada. Ko ba gaba? Soyayya ce fa. Allah ya sa mu gane. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, kana la yadkhulu albayta, annabi ya kasance baya shiga gida illa li hajatil insani, sai akan buƙata ta mutum. An ce buƙata kamar shiga ban haya. Mun fahimta ko? Da buƙatar ta zan la muhala sai an shiga gida. To wannan kawai annabi yake shiga gida. Kuma za mu gani ba wai a shiga gida a ta zama ba. Da yawan bukatan ya hito. Kuma an ce buƙata kar ka ce hatta kusanta iyali. Duka Qur'ani ya karanta da ba a yi wannan. Hatta ka rungume iyalin kana itikafi bai dace ba. Wala tubashiruhunna wa antum aga akifuna fil masajidi. Kar ku yi mubashara ko da rungumar iyalanku alhali kuna cikin kuna itikafi. Kaga ne hatta hira ta sha ba yi da iyali lokacin da ake cikin itikafi. Matarka ce hira ma wadda za ta jawo maka shawa, ku jawo mu junan ku shawa ba a yi ta. Balle ka rungume ta. A ashe buƙatar da ake nihi buƙata ta ban haya da abin da ya kama da wannan. Mun fahimta ko? Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, anna Aisha radiyallahu anha, Aisha da kanta ma, Aisha da kanta qalat tace, in kuntu na kasance la adkhulul baita, ina shiga gida. Kina ita ma buƙata tana kama. Kun fahimta ko? Yanzu misali a ce masallacin nan da kuke itikafi babu shi gare shi, dole sai an shiga gida gashi nan. A to illa ruwa ta kama gudu dole shiga. To balle masallacin Annabi da yake kusan masallaci, ka gani min babu aula a ce ya shiga. To shine irin wannan buƙata, tunda babu dush sai an shiga cikin gida ko kenan sai ta shiga saboda buƙata. To Aisha ta ce na kasance abin nan in kuntu la adkhulul baita, na ma kasance ina shiga, na kasance ina shiga abin nan gida lil hajat saboda buƙata. Kuma in na shiga gidanta ne fa, in ta shiga tace wal maridu fihi, kuma akwai marashi lafiya. Nan me take ne? Misali kai ne kana itikafi, a ce ga masallaci ga gidanka, to yanzu cikin iyalin gidanka ko ɗanka ko ƙananka ko wani naka bai da lahiya, yanzu kuma ga ka ka shiga ka biya buƙatar dush ka hito, ka ga me kai ka wajen marashi lahiya ko saboda biyan buƙata, saboda biyan buƙata, saboda yanzu kai kana cikin wata ibadar da wannan ta ayyuka duk ba naka ba ne, ka ce bari in shiga cikin gida dan in gano wani, ko in shiga cikin gida an ce suwana sun zaka, duk ba naka ba ne. To tunda haka ne an hana ma, to ina da ka kiraya da salula, bari in je cinikin da waya ne ake ya faɗi ko kaka, duk kuskure ne. Ba a cikin kana itikafi kana kiran salula, ka kire gida, ka kire kaza, ka kire kaza, bai ba. Amma shari'a ta yarda iyalinka in wata lalura wadda la muhala sai ka ji ta, ya kamata ka ji ta, wannan dan ta zo wurinka babu illa, za mu gani gaba. Yalla mun fahimta. Na a zo ziyara ka da sarosu. Amma ba wai yaron ka na shago ba ce to duk kwana 5 zuwa kwana 5 ka zo don mu yi kasafi mu ga inda wannan yana itikafi na ka gani. Balle wasu ma kamar yadda muka muku bayani, wasu suna shiga da itikafi saboda kun san sallah akwai lalura, mutane na kai musu hari. A ce Alhaji na to inda ka tsaya shago saboda ƴan uwanka wanda suke da buƙata ka taimaka musu, wallahi yayi kai itikafi. Wallahi ko ka fara ba za ka yi ba. Ka tsaya saboda buƙatar ƴan uwanka. Hassan bin Ali wata ran wani ɗan uwan shi ya zo ya biya bukatarsa, yana so ya biya mai buƙata. Ya farko wajen abin da wajen Hassan ya fara, ko da ya zo yana cikin itikafi, sai zo wajen Husaini, Husaini ya biya mai bukatarsa. Sai ya ce wallahi in shiga cikin lalurar ɗan uwana ya zo da wata buƙata, in shiga cikin lalura ta haƙƙin biya mai buƙata Sakon ɗaya, kamar ka ce minti 5 ma, ya ce yayi alkhairi gare ni fiye da itikafi na wata guda. Ka biya ma ɗan uwanka buƙata da ya tunkaro ka, wani lalura ta kaza, ga abin da nake fama da shi. Ka shiga cikin buƙata ta, ba mamaki ma ba kuɗi ba ne, wata hayya ce yake son kai mai, wani ina son in ta likita, to ina son da Allah ka riƙe ni, saboda kai ka je ni yaran su. Sai Allah dan in samu ƙarfin shiga. To ka shiga cikin buƙatar dan tashi, yayi alkhairi gare ka fiye da kai itikafi na wata guda. To ina ma shiga itikafi da wagga manuwa saboda mutane na suna matsa musu, wallahi akwai masu yin haka. Sallah babu lalura ta azumi wanda muke cewa sallah karama, talaka nawa ke zuwa wajen mawadata, wani ya gashi ga masallaci, wani ko ya tsere shi Saudiya. Talaka su ta zuwa aikin banza a gani. Amma in ka tsara komi kaza na wani ne, su wanda suke zauwa ga nasu, ga nasu wani, ga nasu, to alhamdulillah ka samu lalalinki balinki. Amma in ka tsere saboda talaka kuma Allah na ganin ka, ya sama muri jawo ka ce komo babu lada. To ashe mu kiyaye, wallahi mu riƙa lura da bukatocin ƴan uwanmu. Ka shiga cikin lalurar dan uwanka buƙata ta yayi alheri ya daga ma wata kiyamul layl da zaka yi ko wani itikafin da zaka yi. Allah sa mu gane. To shine Aisha tace wa in kuntu la adkhulul baita, na kasance ina shiga gida lil hajat saboda buƙata, wal maridu fi, kuma ga marashi lahiya cikin gidan. Bari mu shi za ta zo wurin marashi lahiya ta zo ce ya an tashi lafiya, ya jikinka, ya kaza. Ba ta shiga gida ba kuma ga marashi lahiya. Ka ɗoka misali ga ta tabiyo ga marashi lahiya kwanci, ya take mishi? Ta ce fa ma as'alu anhu, ba ni yin tambaya akan shi illa wa ana marun, face ina biyawa. Misali in ta biya wani ya jiki, ta wuce, ba tsaya hirar kai, saboda ba abin da kai take ba kenan, ita buƙata ta kai ta. Yalla mun fahimta. Ga mara shi ai kaga ya kamata a tsaya, mi kake so, mi ka ba sunna ta karantar ba, ka tambayi mara shi lahiya abin da yake so, ya jiki ne, ya kaza. To amma yanzu aikin da kake ciki ba shi ba ne, bai baka wannan dama ba. Amma tun daga ga mutum yanda kake iya mai sallama, kana iya tambaya wanda ya kaza, kana cikin tahiya. To shine Aisha take yi, sai ta ga yadda ta ce ba ta tambayan mara shi lahiya dangane da shi, sai ho'in akan shudewa, wani ya jiki, an tashi lahiya, ta huce. Yalla mun fahimci wannan. To na'am.
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إني كنت نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة، وفي رواية يوما في المسجد الحرام، فقال: أوف بنذرك. ولم يذكر بعض الرواة يوما ولا ليلة.
Yace an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, daga Umar bin Khattab Allah ya kara mai yarda. Qala Umar ya ce, qultu ya Rasulullah, Umar ya ce nace ya annabi Allah, inni kuntu nazartu, na kasance na yi alwashi fil jahiliya, tun cikin jahiliya, tun gabanin kenan a fahimci shari'a. Yayi alwashi, alwashin me ya ce yayi? Yace na yi alwashi an ata kifa lailatan, zai yi itikafi dare ɗaya. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, yawman, ini ɗaya, kenan dare ɗaya ko ini ɗaya, ko ini ɗaya, shi dai yayi alwashi. Fil masjidil haram, a cikin masallaci mai alhurma, mana masallacin Makka. Yayi alwashi sai ya ta yayi itikafi tun bai fahimci shari'a ba. Don sai gashi bayan an fahimci shari'a sai yana karantar da annabi alwashin da yi. Qala, sai annabi ya ce, fa aufi bi nazarika, Umar cika alwashinka. Wannan alwashi da kai ka cika shi. Mun fahimta ko? To ƙarshen nan ne malama sun karna ashe itikafi ko na ini guda mutum da shi, ko na dare guda. Mun fahimta ko? Sai dai kuma da za ka yi na abin nan inuka darraki kuma yana iya shi falala. Mun fahimta? Kuma itikafi ba sai wata na Ramadana ba. Kowane wata za ka yi itikafi, kowane lokaci za ka yi itikafi. Sai dai kuma wata na Ramadana ya himi, ya yi falala. Sai ce mi.
عن صفية بنت حيي.
Ban yasa wannan ko?
Aha, wala.
Yace walam yadhkur ba'dur ruwat, amma sashen marwaita Ba su ambaci yawman ba wala laila. Ba su ce Umar ya yi alwashin dare ɗaya ba ko ini ɗaya. Sun dai ce Umar ya yi alwashi zai yi itikafi masallaci. Amma dare ɗai, ini ɗaya duk ba su da wannan, ba su ambaci wannan ba. Na'am.
عن صفية بنت حيي رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم معتكفا في المسجد، فأتيته أزوره ليلا، فحدثته ثم قمت لأنقلب، فقام معي ليقلبني، وكان مسكنها في دار أسامة بن زيد، فمر رجلان من الأنصار، فلما رأيا رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرعا، فقال صلى الله عليه وسلم: على رسلكما، إنها صفية بنت حيي. فقال: سبحان الله يا رسول الله. قال: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم، وإني خفت أن يقذف في قلوبكما شرا أو قال شيئا. وفي رواية أنها جاءت تزوره في اعتكافه في المسجد في الأشهر الأواخر من رمضان، فتحدثت عنده ساعة، ثم قامت لتنقلب، فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقلبها، حتى إذا بلغت باب المسجد عند باب أم سلمة، ثم ذكره بمعناه.
Na'am. Yace an Safiya bintu Huyayyi, daga Safiya diyar Huyayyi, ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, tace, kana annabi sallallahu alaihi wasallama mu'takifan, annabi ya kasance yana itikafi. Fa ataituhu, sai ni zo masa, azuruhu, domin in ziyarce sa, lailan, wani dare. Ma'ana da dare tatta wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ta ziyarce shi. Fatahaddathat ko fa minan fahaddasathu, ta yi mai fira, ma'ana ta zauna sun ta hira.
فحدثته.
To fahaddastuhu, ta yi mishi hira, ta zauna da wuri ne suna hira. Summa qumtu, afwan, tace fahaddastu ko sai ni mai hira. Summa qumtu, sai na tashi, li an qaliba, domin in juya in tahiyata. Kenan mu doka ta yi iya zaman da ta yi, ta zaka waje ne awa ɗaya, rabin awa, abin da ya kama da wannan, ta ƙara dai hirar da ta yi mishi, ta mai hira, ta ce ta tashi za ta juya. A faƙama mai iya, haka ne ko? Ta ce faƙama mai iya, sai annabi ya tashi tare da ni, abin nan liyaqa libani, domin ya rakiye ni, ya tashi tare da ni domin shirke ni. A ya ce wa kana maskanuha, ya kasance masaukinta, a ce gidanta, fi dari Usama, a cikin gidan Usama ne bin Zaid dan Zaidu. To nan za mu gani bayani da an ce gidanta ya kasance inda take zamne gidan Usama dan Zaidu, ma'ana mi ake nuhi? Ma'ana tare da Usama dan Zaidu take ko kaka? Shine nan mala ya ce nasabal baitu ila Usama bin Zaidu fa innahu sara lahu ba'da zalika. Abinda yasa an ka dangana gida na cewa gidan Usama na dan Zaidu, an nasabta wannan gida nashi ne saboda bayan annabi, bayanta an bashi wannan gida zan nashi. Ma'ana ba wai lokacin da take raye ba, annabi na raye, gida guda da suke su da Usama, ba a ci ake nuhi ba. Ma'ana ce tsohon gidan ga nawa ne, yanzu ya zan nawa ne. Mun fahimta kenan gidan da ta yi zama yanzu na Usama ne, ba wai zamanin Usama ba suna zama wuri guda, ba shi ake nuhi ba, yalla mun fahimta. Eh, to shi na. Famarra rajulani, sai mutum bi sun ka biyo, min al-ansar, cikin mutanen Madina. Ga annabi ya hito zai rake matarsa. Annabi yana hitowa bakin masallaci, sai ga mutum biyu daga cikin mutanen Madina. Falamma ra'a ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sun ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun tabbatar ga annabi nan su da iyalinsa, asara a ya sun kai gaggawa sun ka dan zarci. Mun fahimta? Kamar misali ko yanzu na ana haka nan. Kama wanda yake babba gare ka, babanka ko wanka ko kaza ko kaza, in sha tare iyali suna yi, kaga in ka to Ga inda za ka yi ka wuce. Ko ba haka ba, dan da ka bata mai tsari. To haka ne sun kai, sun ga annabi ya sun ga gaugawa, ma'ana sun ka huce. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce musu ala rasulukuma, akan duga dugon ku, ku tsaya nan, ku tsaya. Mu doka misali sun dan zarce sun ga bakin bangon ce ne. Annabi ya ce kai ku tsaya, ku tsaya nan, kar ku yi bushe, ku tsaya nan. To kago mi za su yi ko? Dole su tsaya ko? Sai annabi ya ce su da iyalinsa, ya ce musu innaha Safiyatu bintu Huyayyi. Wannan Safiya ce da Huyayyi, matata ce. Matata ce fa, wanta ce gata. La ilaha illallah. Allahu akbar. Annabi na faɗin haka, faƙala su bihe sun ka ce subhanallah ya rasulullah. Sarki ya tabbata ga Allah ya annabi Allah. Kenan wannan magana kenan sun yi mamaki, kamar wannan abu ya ba su mamaki. Ko sun ji nauyi ne ko ba haka ba? Ta annabi ga yanda ya faɗa musu. To su ko ba sun hikimar da yasa annabi ya haka ba. Akwai abin da annabi yake shi masu tsoron da su ba san da wannan ba. Sai annabi ya ce, faqala annabi ya ce musu, inna shaytana, kenan ba ku ba, ku ba abin zargi tsakanin mu da ku. Inna shaytana, shaytan ya jari min ibn adam, shaytan yana gudana daga dan adam majarad dam, iri yana kasan jini na gudana. Annabi ya ce wa inni khashitu, ina jin tsoron ay yaqdhifa fi qulubikuma sharran, ya abka muku, ya sayya muku cikin zuciyarku, ya sayya muku sharri na kazafi. Kaga kazafi sharri ne. To yana jin tsoron shaytan ya sayya muku kazafi na ce ai mun ga Muhammadu ta da wata kaza kaza, ko ba haka ba, cikin duhu da dare. To wannan me yake karantar da mu? Au qala shay'an, ko annabi ya ce ina jin tsoron shaytan ya abka muku na. Wannan kun ga abin da hadisin ke karantar da mu, daga cikin abin da ke karantar da mu. Kar ka shattake ka ce bari ni zai yi kaza, duk mai zargi na zarge ni. A'a, kana da laifi. Dan ka zarge kuma zargin shi ai tasiri. Ai akwai zargi na gaskiya. Da Allah ya ce inna ba'da zanni, yana akwai wanda yi ne ba shari ba ne. Akwai wanda babu zunubi. Allah ce inna ba'da zanni, lalle shashen zato, ba duk zato ba. Inna ba'da zanni, sashen zato ismun zunubi ne. To sashe ba. Shashe ba zunubi ba ne. Yanzu a ga mutun gidan giya da kwalbar giya sha ta shina laudi. Mun kai ma kazai haka ne, babu da lahi wurin Allah. Subhanallah, wani yaushe lalace. Wallahi da ido na na gani da kwalbar giya sha ta mai. Kun bakin gidan giya. Ƙarya ne. Ha? Man tashabbaha bi qaumi? Ko a gare ka gidan karuwai, ku da karuwa kuna hira kana cewa kana da can muna kana magana, amma da can mu abin da muka gani in ke ga shiga. Allah mi za mu cewa kai wane inna da wane ya lalace gidan karuwai da kima kada kaza. Kai kamar ce na su zargin ka da mun kai daidai na ba mu da yura Allah. To kuma har yau ɓangaren kirki, ɓangaren alkhairi, sai mu gane ka da littafi Kano waci makaranta, ce alhamdulillah, kai masha Allah, wani dan funkaka ne zai na wallahi makaranta shi zuwa karatu shi kai mi wallahi da littafi ne mun gani ya tai makaranta, ƙarya ne, haka ne. To ashe akwai abin da ba zunubi ba ne, amma shashin zato kawai kaga mutum ya kama hayya hayyata akwai gidan mata, ya ce kaga shagen nan ko wallahi kullum wani bisa ya ta gidan mata. Wannan zunubi ne, haramun ne, kun ga dai. Amma kaga yana da bambanci da wancan. To ashe wannan shari'a na karantar da mu kar kai abin da za a zarge ka. Su al'umma annabi ya ce Allah ya saya ku masu shaidu ne bisa ban kasa. Duk abin da mutane sun kashe da haura Allah haka ne. Kenan ka kiyaye zargi, ka kiyaye abin da za a zargen ka, ba wai imani ba ne ka ce ni kaza zai yi mutane su zarge ni, ai su rage min zunubi. Allah ya kara ma shi dai sun kai. Ko dai ba su rage ma shi ba. Dan me ka siffanta da lalar siffa? Dan me kai abin da za a zargen ka? Yana mun fahimta. Ashe ko gobe ya an gane ka musamman irin wanga lokaci an gane ka cikin adaidaita. Ka shigo adaidaita da ka tsere mai adaidaita. Baya sai ka shiga ku da mace matar ka ce.
Ko ba haka ba? Da dare ne sai kan lura da wani ya gane ka, to wanga lokaci kire salula. O kai wani na gama da ka ko ka zan zuwa wurin nan, ai mu da madan ne wallahi, ta da wuri kaza na muke. Wata ce matata. Ba shikenan ba. Eh, an gane ka wani lungu tare da wata mace, to in mu wanda ya gane ka tare shi wance ta hawa. Ko in ka san ma lungun nan na lalakun mutane ke zuwa, to ita kanka shige cikin gida. Ko ba haka ba, dukkan abin da za a zargin ka. Dan ba zaman da ake saukar da wahayi ba ne, balle a saukar da aya ta wanke ka. Yanzu mutane su sai ya ma biris. Ce kai, wallahi mutane ne sai hankuri. Wani shi wallahi tare da mace, balle yanzu da an ga tare da mace ba a sani yar oka ce wata iri a ce kawai da an ga tare da mace a ce dai wani ya lalace. Tare da mace mun gane shi. To ka sani kawai shi ce. Da gani. To ashe akwai abin da zargi an kai shi babu laifi, akwai amma abin da in kai shi kuma zunubi na. Allah ya kare mu. To kaga annabi yanda ya ce musu. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, annaha ja'at, tazo ne tazuru, ta ziyarci annabi fi itikafi, cikin itikafin shi da yake yi fil masjid, cikin masallaci, bil ashr al awakhir, a cikin goma na ƙarshen min Ramadan, daga Ramadan. Fa tahaddasat indahu, ta yi hira a wurin shi sa'atan, wani lokaci, sun maqamat, sai ta tashi, tan qalibu, za ta juya. Fa qama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya tashi ma hata da ita, yan qalibu ha, zai rakiye ta, hatta idza balagat, har sai da ta kai babal masjidi, bakin ƙofar masallaci, inda babi Maimuna, a bakin ƙofar Maimunatu. Summa zakara hu bi tamamihi, sai shi marwacin hadisi ya ambata mana hadisi da ciko ne kenan. Sannan annabi ya taho ya gama da wasu sahabbai su bi kaza kaza har zuwa ƙarshe dai. A lokacin da annabi ya ce musu mata ta ce wance, kenan shine ya ambata hadisi da ciko ne. Akwai sauran ko lokaci yayi? Eh, babu Ummu Salma, kama ai gidan annabi yana kewaye da masallaci ne, ya kusan masallaci. Okay, oh, okay, ta gani ko Ummu Salma, yawa, ai har sai da sun kaka bakin babi ummu mai abin da Ummu Salma, Ummu Salma, eh, alhamdulillah. Lokaci ya mallan. To abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah gafarta muna. Kuma kun ga muna cikin wata mai albarka. Wannan wata wata ne wanda ake son a tunkari ayyuka na alkhairi, a ci gaba da yin su, domin ya zan istaji na wata na Ramadan. Kaki wata na Ramadan ya zo da mun da ya ja abin da an riga an saba ne. Mun fahimta ko? Wata ne wanda ake ta buƙata a ta tuba ga Allah, a ta ayyuka na alkhairi, domin abin ya zan jiki, abin ya zan jiki gare mu. Eh, saboda wata ne wanda annabi ce da yawa daga cikin mutane suna gafala. Shi wannan wata, wata ne wanda mutane suke gafala a cikinsa. Kuma annabi ya ce wata ne wanda ake ɗauka ayyuka ake kai ma Allah. Ana ɗauka ayyukan bayu ake kai ma Allah. Ashe mu yawaita ayyuka na alkhairi. Ayyuka na alkhairi suna da yawa. Ba watan da annabi yake yawaita azumi a cikinsa kamar wannan wata, in ka ɗebe Ramadan, ba wani wata kamar wannan. To in ka kasa yawan azumi, to ka ta yin sadakoki, ko ka ta karatu alkur'ani, ko ka ta istighfari, ko ka ta yawaita salati ga annabi. Kar ya zan dai ba a samu ka ko ina. Kar ya zan ba a samu ko ina. Da Allah in kana kallon fina-finai ka bari, ka goge. Duk goge, waƙoƙin nan duk goge su. Abubuwan ga masu dogon zango bari bibiyar su. Eh, sa sallah ka kwaso. Tun yanzu ka saba. Wata 2 insha Allah bayan Ramadan sai gama duk sun hita ranka. Duk dogon zango nan da ake bibiya sai gama duk sun hita ranka. Duk wasu abubuwan da kuke kallo sai ga sun hita ranka. Sai alkhairi, sai alkhairi. To insha Allah in mutum ya saba ma wannan, idan kin ka saba ma wannan, ka saba ma wannan, sai ga kuma rayuwarka ta miƙe haka. Amma yanzu har wata wannan watanni wanda da shekara sai shekara sai wanda Allah ya tsaga da rabo yake samun su, amma har yanzu mu'amalan babu sauyi. Yanda mun saba sauran watanni haka ma za mu yi cikin wannan watanni babu sauyi. Kai, wannan bai kamata ba. Ya kamata a samu sauyi gare mu. Allah ba mu ikon kiyayewa. Allah ba mu ikon kiyayewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.